أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa. Wannan kuma shine darasinmu na tara a cikin wannan littafin, inda za mu tashi akan, bayan mun kalli hotunan instrumentation, za mu tashi akan basic electrical and electronic symbol. Me ake nufi da basic electrical and electronic symbol? Shine wasu tambari wanda ya kamata wanda yake ta'amuli da kayan wuta da gyaran kayan wuta ya san su, domin akan board na kayan wuta ake saka su. Duk lokacin da kaga tambari kaza, ko da ba component ɗin a wajen, ka san cewa wannan fa nan wajen abu kaza ne ya fita, ko da ya ƙone, sai ka nemi abin ka zo ka saka. Wataran ma har za a iya sa balun a wajen, wataran kuma tambari ne kawai. To za ka iya gane cewa nan wajen abu kaza ne ya fita, nan wajen abu kaza ne a wajen, nan aikinsa kaza ne, nan kaza ne. To tambari ɗin, mutum ya fahimci tambari yana da muhimmanci sosai. Sannan kuma in kana karatun EE ko a exam, za a nemi wataran ka zana irin wannan tambarin. Hatta a HND za a ce ma ka zana tambari kaza ko kuma ka zana tambarin abu kaza, shine exam ɗin. To yana da kyau mutum ya san wayannan symbol ɗin, duk da wasu daga cikinsu wato ba kasafai za ka kalle su ko za ka san su ba, kamar su NOR gate da AND gate da sauransu, amma dai ka san su ɗin yana da amfani. Don haka bari mu kalle su kamar haka. Da farko nan wajen za mu ga tambarin me? Wannan tambarin resistor. Resistor yana da tambari guda biyu. Akwai tambarin resistor na Asia, akwai kuma na America, kuma akwai standard, akwai haka. Yanzu wannan shine na America, wannan kuma shine standard. Wasu za su ce ma ɗayan na electrical ne, ɗayan na electronic ne, amma zance mafi inganci kawai na standard ne. Wannan na IEC system, wannan kuma NEMA system. Kawai abin nan ɗin ne, system ɗin ne daban, amma kawai duka in ka kalla ka san cewa tambari ne na resistor. Sai kuma na biyu, tambarin inductor. Inductor kuma shi ga tambarinsa yadda ke, daga ka kalli wannan ka san cewa inductor ne. Wannan kuma tambarin capacitor. Sai capacitor yana da tambari, akwai polarized capacitor, akwai non polarized. Wannan non polarized ne. Polarized ɗin zaka ga akwai plus da minus. Sannan tambarin switch. Sannan kuma wannan kuma tambarin male plug na NEMA system. Menene male plug? Yawanci plug da ake sawa a jikin, ko da yake gashi guda biyu ba mai male da female ne. Wannan duka male ne na plug, wato kan connector wanda ake zuwa hada. Zaka ji kullum ana ce ma mace da namiji ne, akwai male akwai female. Wanda za a ɗauko a sa a ciki shi ake cewa male, wanda kuma ake zuwa a sa wani a ciki shi ake cewa female. Duk wani connector da ka gani mai kai biyu. Sannan muna da tambarin female plug na IEC system, sannan female plug na NEMA system. Ga yadda ake ajiye su, duk abu ɗaya ne. Sannan tambarin fuse, idan ka kalli haka ka san fuse ne. Sannan tambarin electric line, wato conductor ne, line da ya haɗu ya wuce. Tambarin ground, daga ka kalli haka ka san earth ake nufi, ground, wayan da ya shiga ƙasa kenan mara wuta. Nan fa tambarin diode, wannan fa tambarin diac. Akwai diode, akwai diac. To wannan tambarin diac kenan, gashi nan. Wannan na diac ne, wannan na diode, wannan kuma diac.
Duk zaka ga zanen kusan kala ɗaya ne, amma kawai an ɗan juya ne. Nan kuma Tambarin thyristor. Wannan duka duk mai karatun EE dole sai ya san su, wataran sai ya zana su. Wannan kuma Tambarin triac. Triac daga diode zuwa nan wajen gaba ɗaya suna ƙarƙashin diode. Duka wayannan suna ƙarƙashin diode, irin aikin da suke yi ɗin da tsarinsu. Tambarin IC, ko a ce chip ko a ce IC, integrated circuit, ga Tambarin shi. Tambarin amplifier, ga Tambarin electric generator. In an yi kwarkwar ɗin nan, idan ba sa nan da nan ba aka sa G kawai, ana nufin galvanometer, amma wannan fa generator. Ga Tambarin batir, batir cell kenan. Tambarin transistor. Shi transistor kuma akwai NPN, akwai PNP, a wato na abin nan ƙananan transistor. To kullum za ka kalle su haka. In ka ga wannan arrow ya fita ta haka ya yi ƙasa, ana nufin NPN ne. Idan ka ga kuma ya fita waje, a ya shiga ciki, ana nufin a PNP, kamar yadda za mu zo mu gani a gaba. Wannan kuma vacuum tube. Vacuum tube shine kamar a matsayin transistor irin na da, aikin transistor yake yi. Sannan AND gate, sannan OR gate, NAND gate shine wanda nake faɗa. Tambayin da ya kawai ka san shi, suna cikin kayan wuta na digital, musamman kuma na zamani. Sannan idan muka koma nan, NOR gate da kuma NOT gate, duk za ka karka Tambarin ANSI ko kuma IEC ko kuma NEMA system. AND gate, OR gate, yawa 7 segment, irin wannan wutan da yake kunnuwa yake nuna lambobi ko waninsa a jikin kayan wuta, shi ake cewa 7 segment display. Ga tambarinsa. Tambarin ammeter, Tambarin voltmeter wanda ɗazu muka faɗa, Tambarin ohm meter, Tambarin frequency meter, frequency meter hertz kenan ka kalla. Tambarin watt meter. Wannan duk mita ne wanda an ka kalli W, watt yake auna, an ka kalli hertz frequency ne, an ka kalli ohm. Wannan fa electric clock, Tambarin agogo, electrical counter, recording instrument, antenna, Tambarin area, speaker, microphone. Sai kuma me? Tambarin light bulb, wato wuta kenan ka kalli haka. Direct current, wutan DC, alternating current, wutan AC, positive polarity in kaga plus, negative polarity in kaga minus, Tambarin plus da minus na negative da positive. Piezoelectric crystal, sai relay, sai transformer. Transformer kuma kaga an sa wani abu a tsakiyar haka, za a ce ma ko transformer mai ƙarfe, akwai kuma mara ƙarfe. To wannan mara ƙarfe ne. Sai electric motor, kaga an sa M an zagaya da haka, electric motor. Wannan duka tambari ne wanda ya kamata mutum ya san su. Ga wasu da ciki. Connecting cable, idan kaga layi haka to ana nufin cable ne ya tafi. Idan kuma an ɗan lanƙwasa shi ya yi sama ya ƙara zuwa, to ana nufin cable ne kamar ɗaya ya zo ta gaba ɗaya ta yamma, sai a ɗan ɗaga ɗayan sama a lanƙwasa, ana nufin ba su haɗu ba. Ga shaft ɗin, ga bulb, Tambarin bulb ma'ana na wuta kenan, ga na asalinsa na zahiri. Tambarin resistance, ga yadda yake, ga kuma resistor ɗin da kansa. Sai Tambarin rheostat. Rheostat ga tambarinsa, ga kuma shi na asalin. Sai circuit breaker, ga tambarinsa, ga na asali. Sai kuma ammeter, ga yadda yake, voltmeter ga yadda yake da tambarinsa. Sai receptacle. Wannan akwai question mark a kansa. Sannan ga wasu tambari, electronic component and circuit symbol, kamar dai na saman, amma ba mamaki kalli wasu canji. Ga resistance, ga kuma resistor, ga electrolytic capacitor. Wannan shi ake cewa electrolytic capacitor wanda yake da polarity. Ga circuit symbol ɗin a Jikin allon wannan ake sa, ga na asali nan ma a jikin allon. Yawa ga symbol ɗin da muke faɗa, za ka kalli minus da plus, to ana nufin irin wannan capacitor kenan na wanda ake sawa DC. Sannan sai diode, ga diode, ga yadda symbol ɗin diode yake. Ga zener diode, ga symbol nashi. Ga transistor, ga symbol nashi. Diac, ga na asalin, ga symbol nashi. Sai polyester capacitor, ga symbol nashi. Sai triac, ga symbol nasa. Wannan ma capacitor ne mai amfani da abin nan, me zan ce. Sannan ga variable resistor wanda za ka dinga murɗa kana ƙara kana ragewa. Duk lokacin da ka kalli wani symbol an yi haka da arrow, ana nufin abin variable ne, yana karuwa ya ragu. Batir, ga symbol nasa. LDR, light dependent resistor, ga symbol nasa, idan haske ya fada masa zai fara aiki. Fuse, ga symbol nasa. DC motor, ga symbol din. LED, light emitting diode kenan, ga shi, ga symbol nasa, shi kuma fita yake, wannan kuma shiga yake. Relay, ga symbol nasa. On off switch, in ka danna sama ka kashe, ƙasa ka kunna, ga switch, ga symbol din. Mic, ma'ana microphone, ga symbol nashi. Sai kuma active da kuma passive component. Wataran za a ce wannan abin yana ƙarƙashin passive component, wataran kuma a ce active component. Me ake nufi component? Me ake nufi da passive da active? Idan aka ce active component, shine component ɗin da ba zai aiki ba sai ya ɗauki shi'ansa a cikin source ɗin da aka jona a cikinsa. Ma'ana wutan da ya shiga cikinsa ba zai yi aiki ba sai ya ɗauki wani shi'ansa. Misali, mu ɗauki transistor. Za a ce ma sai ya samu transistor nan, in an yi sa ne da germanium ko kuma an yi sa da silicon, akwai shi'ansa da yake ɗauka. Za a ce ma a 0.7 ko 0.5 ko 0.3 a cikin wutan da ka ba su, sannan zai fara aiki. Haka diode, haka LED, shi ma an ka sa mar voltage ɗaya, ba wai ɗayan ba, sai ya ƙona wani abu zai cire. Haka wayan nan duka. Amma wayan nan fa passive, su kawai ba abin da suke ɗauka, wutan da ya shiga haka zai fita, wato ba sa ɗaukan wani abu kafin su yi maka aiki. Wayan nan kuma sai sun ɗauki wani abu. To transistor ga yadda yake, ga symbol nasa. Diode ga symbol nasa. LED, light emitting diode, ga symbol nasa. Photo diode shi ma wanda ya kalli wuta ne yake aiki. Sannan integrated circuit, sannan ga wannan nashi. Sannan a nan ba a kawo symbol nashi ba. Sannan operational amplifier, ga symbol nashi. 7 segment, sai batir. Idan muka koma gefe ɗaya nan, ga resistor, ga symbol nashi. LDR ga shi nan. Thermistor ga shi nan, shine wanda a can wajen muka kalli wannan nashi kamar capacitor, thermistor. Sannan capacitor, ga symbol nashi. Inductor, ga symbol nashi. Switch, toggle switch kenan, ga symbol nashi. Variable resistor, shi ma wanda ake karawa ko kuma ana kiransa potentiometer, ga symbol nashi. Sai transformer ko transformer, gashi na tsakiyar zaka ga wani abu, wannan duka symbol din. Sai muka ce to bayan mun ji sunan waɗansu daga cikin muhimman kayan aiki da kayan gyara, kuma muka ga wasu daga cikin muhimman hotunan su, to yanzu kuma ya kamata mu san cewa farkon abin da ya kamata kowane mai harka da kayan wuta ko mai gyaran wutar lantarki ya koya shine multimeter. In baka koye shi ba, to duk yadda ka iya gyara ko wiring, wata ran za ka zo ka tafka barnan da ba barnan da za ka yi nadama ko kuma ka kashe kanka. Allah ya kiyaye. Don haka duk wanda zai koya maka gyara ko wiring ko karatun EE amma bai koya maka multimeter ba, to a gaskiya ya cuce ka kuma ya bata maka lokaci. Don haka bari mu gani menene multimeter. To ma'ana a karatunmu na gaba za mu kalli abu mai muhimmanci kenan, wanda shine kashin bayan fara gyara a cikin instrumentation, kuma shine babba, dole ka koye shi inda za ka yi gyara, shine multimeter. To za mu katse karatunmu a nan insha Allah. Kamar yadda kuke gani, idan Zo za mu yi kace-kace da multimeter domin yana da muhimmanci sosai mu san sa, mu san yadda ake zaɓen sa, mu san wasu daga cikin ayyukansa, mu san ɓangarorinsa kafin mu zo mu kalle su a practical. To za mu tsaya a nan. Wanda bai subscribing ba, kar ya manta, ka je ka yi subscribing ka shiga makaranta. Sannan kuma idan ka yi subscribing, ka yi sharing, ka danna kararrawan sanarwa lokacin da aka ɗaura sabon bidiyo domin ya same ka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.